بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 10 ga watan Zulqa'ida, hijira na da shekara 1434, daidai da 15 ga watan Septemba shekara ta 2013. Wannan taro ne da muka kiraye shi na ɗaliban makarantar Darul Hadithis Salafiya da ke nan ainihin wato Zaria a Najeriya. Taron an sha yin makamantan shi, an sha ainihin bayyana abubuwan da aka bayyana a yau, sai dai wannan wani abu ne da Bature yake cewa update, wato ƙarin bayanai ne da ƙarin haske waɗanda har zuwa yau menene muke ciki, waɗanda za mu tattauna akan ina muka taso, ina muke ciki, kuma ina ainihin muka dosa. A mabambantan tarurruka mun taɓa yin wani taro da muka sanya mishi suna manufar da'awar salafiyya. Muka sake yin wani taro da muka sanya mishi manufar Darul Hadithin Salafiyya. Haka a wasu wurare daban-daban, kamar wani taro da muka yi na farko na makarantar nan na iyaye da malaman makarantar Albani Science Academy, mun bayyana ire-iren waɗannan manufofi insha Allah ta'ala. A yau zan ƙara bayanin waɗannan manufofi bayan na karanto su a tsanaki, ba tare da cewa zan karanta su da gaggawa ba, a tsanaki don a yi musu kyakkyawar fahimta, domin su ƙara bayyana ina ne muka taso, kuma ina ne za mu je, kuma ina muke ciki. Sai dai akwai matashiya dangane da muhimmancin duk sanda muka kira taro, to kowa ya ƙoƙari ya zo taron akan lokaci. Matashiya ta biyu, akwai maganganu da zan yi a wurin nan waɗanda maganganun nan ƙalubale ne zan jefa ko kuma ƙalubale ne zan amsa. Daga cikin maganganun nan nawa babu manufa ko ƙwaya ɗaya ta alfahari ko nuna fifiko ko nuna ji da kai ko nuna ainihin mamakin kai ko makamantan haka, domin waɗannan abubuwan dukkansu ɗabi'u ne na haramun. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Ita da'awar salafiya da'awa ce ta alkitabu was sunna wa ala manhaji salafil umma. Da'awa ce wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya raya da'awar da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabawa da ita tun daga na farko har na ƙarshe kafin shi shine Annabi Isa. Tun daga annabin farko, manzan farko shine Nuh, har zuwa ainihin annabin ƙarshe ko manzan ƙarshe shine Isa, zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda da'awar Annabi tana ɗauke da tattaruwar saƙon waɗannan annabawa ne. Mu su Albani ba muna kiran musulmi ne zuwa ga Alƙur'ani da sunna ba kaɗai, a'a, muna kiran musulmi ne zuwa ga Alƙur'ani da sunna, amma a bisa fahimtar salafu salih. Idan kana son jin sharhin cikakkiyar wannan maganar da Hausa kuma daga bakina, ka samu kaset ɗina mai suna A Daidaita Sahu. Na tsaya na yi gamsasshe kuma cikakken bayani. Maka samu littafin ainihin wato Umdatul Ahkamul Kubra, wallafar Abdulghani ibn Abdulwahid al-Maqdisi, tare da ta'aliki da tahqiqi da takhrijin Professor Samir, zaka ga ainihin bayanai akan haka insha Allah ta'ala. Hakika Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, yana cewa asalin 'yan bid'a, abin da ya kai su ga bid'a shine rashin wannan kaidin na uku. Duk wani ɗan bid'a da ya samu kanshi a bid'a daga cikin mutanen ƙungiyoyi da ɗariƙu da mazhabobi da makamantansu, duk wanda ya samu kanshi a wata bid'a, to bid'a ta zo mishi ne ta hanyar rashin ƙayyade cewa duk abin da zai yi to zai auna Ƙur'ani da sunna ne a bisa fahimtar magabata. A bisa fahimtar magabata wani karatu ne na musamman wanda sai an koye shi a gaban masanan shi. A bisa fahimtar magabata wani ilimi ne na daban wanda ya ƙaru akan ilimin Alƙur'ani da sunna kaɗai. A ƙarƙashin wannan, ita da'awanmu da aka fi sani da da'awa salafiya ba da'awa ce ta ƙungiya ba ko ƙungiyanci. Don haka mu ba 'yan ƙungiya ba ne, kuma mu ba ƙungiya muka zo mu kafa ba.
Kuma mu manufarmu ba shine samar da ainihin ƙungiyanci ba, a manufarmu shine samar da musuluncin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kuma karantar da sahabbai a bisa irin fahimtar da shi da sahabban suke akai. Don haka da'watuna, manufarmu, gaba ta farko ta manufarmu ita ce ar-ruju'u ila al-Qur'an al-azim, dawowa zuwa ga Alqur'ani mai girma. Kenan mu 'yan salafiya ba muna cewa mu ne muka kawo musulmi Alqur'ani ba, mun samu musulmi dama da Qur'aninsu, amma abin da muke cewa musulmi su dawo Alqur'ani, dawo Alqur'ani wajen iya karanta shi, da wajen iya haddace shi, da wajen iya fassara shi, da wajen iya rubuta shi, da wajen iya mishi kyakkyawar fahimta irin fahimtar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar sahabbai a kai. A tafsiri na na bana na yawaita magana akan sharhin waɗannan gabobin. Haka ina fatan ka je ka samu jeren giya waɗannan tafsirai, insha Allahu ta'ala za ka ƙara samun bayanai dangane da ma'anar dawowa Alƙur'ani, shine a yi tilawar shi kamar yadda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na haka galibin littattafan tajwidi, in ba duka ba, to suna ɗauke da bidi'o'i waɗanda suke buƙatar a sa rariya ta ainihin sunna a tace su. Yasa aka samu ɗaya daga cikin malamai magabata, Alimamu Abu Amr Niddani, ya yawaita rubuce-rubuce dangane da ilmul qira'at. Menene bambancin rubuce-rubucen Al'imamu Abu Amr Niddani da sauran malaman tajwidi? Shi Al'imamu Abu Amr Niddani malami ne Alaramma, malamin hadisi ne kuma salafi. Sai tsaya ya rinka duban yaya karatun Alkur'ani yake a wurin Annabi da sahabbai. To duk abin da ya saba wannan sai buge shi, sai ce biɗa ne. Misali, haɗa aya da aya ko da suna da alaƙa da juna. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. A kira'ar yan biɗa za ku ji suna haɗewa. A cikin rubutun Alkur'ani na yan biɗa za ku ga suna sanya lamun alif, ma'ana la taqif. Dan haka suka zo sai su ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Wannan kira'a ce ta yan biɗa. Abu Amr Dani ya rubuta littafi ya rusa waɗannan abubuwan, Alwaqf wal Ibtida. To muna kiran musulmi lallai tajwidin su ya daidai da tajwidi na ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa wani sabon aiki ne wanda dole ne a fara binciken yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk falalar da kake ji ta karatun Alqur'ani, da falalar da kake ji ta karatun ainihin haddace Alqur'ani, da falalar da kake ji ta aiki da Alqur'ani, ba wai ana nufin falalar tana nan mutulakan ga duk wanda ya iya karatun Alqur'ani ba, sai wanda ya iya karatun Alqur'anin kamar yadda Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi, Annabi ya koyar da sahabbai, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Dan haka jama'a, kun ji wannan. A haddace Qur'ani hadda ta gaskiya jama'a, ba hadda ta ƙarya ba, yadda muka fahimci mafi yawancin yanzu makarantun da ake kiransu makarantun tahfizul Qur'an makarantu ne na macuta, makarantu ne na mayaudara, saboda suna amfani da damar cewa galibin iyayen ba su san Alkur'ani, galibin iyayen 'yan boko ne ko 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati ne, ko kuma waɗanda ba sa zama a gida ne. Haka sai a ce 'yarka ta haddace Alkur'ani, ɗanki ya haddace Alkur'ani, a halin ƙarya ne. In aka zo aka bincika sai a samu babu ko. To muna nufin a da hadda, hadda ta gaskiya. Sannan a dawo da fassara Alkur'ani a bisa fahimtar da Annabi ya ɗora sahabbai. A dawo da rubutun Alkur'ani shi kan shi yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yadda da yadda sahabbai suka rubuta. Daga cikin manya-manyan sahabban shi da ke rubuta akwai Sayyidina Ali, akwai Zaid da makamantan waɗannan da ke rubuta Alkur'ani. Wannan irin rubutun da suka rubuta Alkur'ani, to irin shi ne ainihin aka yadda kaɗai a rubuta Alkur'ani. To a dawo zuwa ga wani. Sannan a dawo aiki da Alkur'ani a bisa irin yadda Annabi ya karantar. Shine aiki da Alkur'ani sai an san ma'anar shi da abin da aka karanta. Sannan sai an gayyato ayoyin da ke da alaka da waɗannan ayar ko waɗannan ayoyin, an tattauna su, an ɗibo hadisai, an ɗibo fassara malaman farko, sannan sai a ce to ga aya ta ce kaza. Ba irin yadda gardawa 'yan bidi'a daga cikin gardawan ƙasa Hausa da ƙasashen bari-bari da Fulani za ka ji ainihin suna yi ba. Galibin Ƙur'ani a wurinsu suna ɗauko shi ne kai tsaye sai su fassara shi su da fassararsu kawai da Larabci, wanda da yawa haka muka ga mutanen ƙungiyoyi su ne akan mimbarai, sai a jawo malami aya kawai sai fassara ta da Larabci, ba zai gayyato ayoyi makamantansu ba Ba zai tsaya ya binciko hadisai da maganganun malaman farko waɗanda ainihin suka fassara wannan ayar ba. Hasali sai muga da yawa daga waɗanda ke da'awar ahalis sunna sun koma su ne wa Alƙur'ani shewa irin shewar da 'yan bidi'a suke. Na'am, shewa. Alaramma na karanta Alƙur'ani, ya taho ƙarshen aya, sai ka ga ainihin malamin da ke fassarawa sun haɗa baki sun ƙarasa, jahilai kuma sai su haɗa su kabbara. Wannan tana daga cikin bidi'a ta ainihin mutaakhirina wadda aka samo ta wurin gardawa, malaman Ahlus sunna kuma yau suke yada ta akan mimbarai na Ahlus sunna. Allah ya tsare mu. Sannan as-sunnatu was sunnatu nabawiyyati sahiha, da kuma ainihin wato dawo sunna annabi ingantacciya, ba da'ifiya ba, ba mai rauni ba, ba matacciya ba daga ciki. Ba za a iya gane sunna ba kuma sai an yi ilimin sunna don a iya tacewa. A dawo a yi aiki da ita, ita ma aiki da ita kamar yadda muka ce aiki da Alkur'ani. Ya ake fassara ta, ya ake fitar da ita, ya ake bincikenta, ya ake aiki da ita da makamantansu. Wa fahmuhuma ala nahj alladhi kana alaihi salafu as-salih, da kuma fahimta Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin da ainihin wato malaman farko daga cikin ainihin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka gabace mu da kyautatawa suka ainihin fahimci Alkur'ani da sunna, ridwanullahi alaihi. To duk wanda ya kauce daga wannan tafarkin, to haƙiƙa ya kauce daga tafarkin mutane na gari, don haka ya ɓata. Amalan bi qawli rabbina jalla sha'nuhu, muna masu kiran mutane ne su dawo su fahimci Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar malaman farko, saboda aiki da magana Ubangijinmu da yake cewa: "Man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Wanda duk yake saba wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bayan shirya ta bayyana gare shi, yake bin wata hanya ba hanyar ainihin wato muminai ba, to abin da ya nema wa kanshi na bata za mu bar shi da shi, sannan kuma mutum kuɗa shi wutar jahannama. Allah wadai da wutar jahannama ta zama makomashi. Sannan kuma wa qaulihi subhanahu wa ta'ala, da magana Allah mai tsarki da yake cewa: "Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw." Mutanen duniya in suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi ku sahabbai, to shikenan sun shiryu. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Amma in suka ba da baya fa, to su ne a cikin tsiya. Don haka idan mutane sun yarda da tafarkin da sahabbai suka yarda da shi, to mutane sun shiryu. Idan mutane suka saba tafarkin sahabbai, to mutane sun bata. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana amintar da kai da ka tsaya akan tafarkin sahabbai ɗin cewa wasa yakfikahumullah, ko fasa yakfikahumullah, Allah zai isar maka, Allah zai maka maganin su. Don haka kaka firgita dan kana bin tafarkin salaf za a firgitar da kai, ai za ka yi talauci, ai da awa kaza ta watse, ai kaza, ai kaza, duk ka rabu da su, ka tsaya akan abin da yake a daidai kawai. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Dan haka jama'a, kun ji manufar mu ta farko. Manufa ta biyu ita ce tasfiyatu ma aliqa bi hayatil muslimina min ash-shirki ala ikhtilafi madahirihi wa tahdhirihim min al-bid'a. Sannan ta ce duk abubuwan nan da suka makalkale wa rayuwar musulmi na shirka, shirka ta makalkale wa rayuwar musulmi da dukkanin nau'o'inta, da kuma tsoratar da ainihin wato musulmi daga bida'o'i waɗanda suke almunkara, munana daga ciki, wato munana bidi'o'i ɗin nan munana. Abinda nake nufi a nan, dukkan bidi'a to mummunan aiki ce. To wannan mummunan aiki na bidi'a ɗin nan, to yana daga cikin manufofinmu su ne tsoratar da musulmi. Don haka a nan yana nuna da'awar mu muna da'awa akan shirka. Na'am, da'awar mu ba irin da'awar 'yan Brothers ba ne. Da'awar mu ba irin da'awar waɗanda suke cewa su ba sa wa'azi akan shirka don wa'azi akan shirka yana raba kan musulmi ba. Kenan yanzu su Abu Jahal musulmi ne da Annabi ya zo yi wa'azi kai ya rabu tsakanin shi da su? Wannan maganar kasassaɓa ce mai muni. Mu muna ainihin kira mutane su daina shirka. Don haka inda za ka samu wasu jeren giyar wa'azozi nawa, za ka ga na yi gauni, na kausasa harshe ƙwarai da gaske, kamar yadda ainihin wato Allah kan kausasa harshe a cikin Alkur'ani so da dama in ya zo magana ainihin akan shirka. Daga cikin kasusuwan da ne na yi wani ƙasar na musamman da na sanya mishi shirka da nau'o'inta. Wannan wa'azi ne da ne shi ainihin garin Bauchi, ainihin gabas maso ainihin arewacin Najeriya, da kuma wasu kasusuwa da muka yi akan illolin 'yan tsubbu a nan Zaria, da kuma illolin matsalolin bokaye da makamantansu waɗanda muka yi a Gwagwalada da ke Abuja, da dai irin yadda za ka ji karatuttukanmu na Taisir Aziz Alhamid, da kuma duk inda ka ji karatuttukanmu za ka ji lallai duk inda muka samu wani sarari ko ɗan yaya ne, To lallai ba ma ragawa sai mun yi magana dangane da shirka da dukkanin nau'o'inta. Shi yasa zaka ga daidai lokacin da aka samu wani arne daga cikin arnan ƙasa Hausa a kwana-kwanan nan ya fitar da wani kaset yana ainihin tabbatar da uluhiyya ga ainihin Shehu Kaulaha, muka tabbatar da kafircin shi kai tsaye, muka ambace shi da sunan shi, muka kafirta shi. Wannan yana daga cikin da'awar mu, ba wani sabon abu ba ne a cikin da'awa irin tamu. Sa'an nan da kuma tsoratar da musulmi game da munanan bidi'o'i wal afkar dakhila al batila. Sa'an nan dukkanin wasu ainihin tunani waɗanda suke sun shigo cikin musulmi, kamar shi'anci, kamar khawarijanci, Boko Haram, zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da duk wata mummunar aƙida da za ta laɓe a jikin musulunci ta shigo, za ka ji ainihin muna tsoratar da musulmi. Wannan yana daga cikin manufofin da'awarmu. Na haka kar ka ji muna magana akan shirka, kar ka ji muna magana akan bid'a, kar ka ji muna magana akan nau'uka na shirka ko nau'in bid'a, ka ɗauka cewa to ai wane da wane ba haka suke wa'azi ba. Tambayar shine, wane da wane yana da'awa ne a bisa manhajin salaf, ko ko kawai yana da'awa ne ta ahli sunna? In har ya ce yana da'awa ne a bisa manhajin salaf, to lazimi ne sai ya yi magana akan shirka ƙarara, sai ya yi magana akan bid'a ƙarara, domin haka Ƙur'ani yake, haka sunna take, haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kun fahimta jama'a? Sahabbai ba sa ragayya akai. Wani sahabi ya haɗu da wani, Abu Basrat al-Ghifari ne ya haɗu da sahabi Abu Huraira. Daga ina kake? Ya ce ai ya je ziyara Turu Sinin ne, wannan dutse na Turu Sinin da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Sai ce da na haɗu da kai da ban baka kaje ba. Me yasa? Ya ce saboda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Masallatai uku ne kawai ake wa tafiyayya: masallacin Ka'aba, da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, da masallacin birnin Kudus. In ba haka ba, duk wani wuri da aka je ziyarar shi da ibada an yi bid'a. Na haka Abu Huraira, abin da kai ba daidai ba ne. Har isu isu su ne wa junansu inkari. Sahabi ya ga ɗan ƙanwashi yana ɗaukan tsakuwa yana sa a tsakanin yatsa yana harbawa, abin da Bahaushe yake kira basusa. Ya ce mishi kai ka bari, Annabi ya hana. A cikin hadisi Annabi ya ce yin haka ɗin ba ta kashe dabba farauta, sai dai kawai tsautsayi ka buge wa ɗan uwanka ido, don haka kar ka sake yi. Shikenan, cikin sauƙi. Sahabbai ba sai sun yi ashar zaka gane magana tana da muhimmanci ba. Amma idan jakai ne suka haife ka, idan karnuka ne suka yi tarbiyyarka, to sai an yi maka dundu, an yi maka ashar kake fahimta wannan abun ba kyau. Amma sahabbai a sauƙi za su ce maka ba kyau, Annabi ya hana, ka ji ko? Shikenan, shikenan kawai. Sai yaron ya koma sai ya ɗauka, sai ya sake ya ce kai, in ce maka Annabi ya hana, ka sake, ba na sake magana da kai. Idan yau aka tara jahilan yau waɗanda kuke kira malamai, in aka tara su sai su akan ɗan wannan abin zaka daina magana da shi, ɗan uwanka ne fa. A'a, a cikin sauƙi, ba faɗa, ba hayaniya, ba ashar. Ya ce mishi kai, kakka kuma, Annabi ya hana, ga abin da Annabi ya ce, shikenan kawai. So wannan ita ce tarbiyyar mu. Ku sani, mu 'yan salafiya ba sai mun ɗaga murya ba, sai mun bugi mimbari ba, ba haka muke da'awa ba. A'a, kawai aka ce maka ba kyau, bari. To amma in ka ƙi ne, to sai a bugi mimbarin a dake ka. Shi yasa ka ga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ga wani yana sallah yana riga liman ruku'u, sujuda, ko ina yana riga liman. Ana idar da sallah ya kama shi bubuge shi, ya ce la sallaita, la sallaita wahdak wala bi imamin iqtadait. Kai dai baka yi sallah kai kare ba, kai kuma baka bi liman ba. Kaga wace irin sallah ce a duniya dai? Sallah ɗayan biyu ne, ko dai ka bi liman ko kai kai kadai. To la sallaita wahdaka, kai baka yi sallah kai kadai ba, wala bi imamin iqtadait, kuma kai ba liman ka bi ba, ba wani limami da ka bi, domin ka makala sallah a jikin liman, amma kuma kana riga liman ruku'u. To yanzu da kai da liman din wane ne ake ciki? Saboda haka sake sallah. Saboda haka mu 'yan salafiya a cikin ruwan sanyi muke cewa kaza ba. Don haka muka ce maka kakka rufe ƙofar can kawai, shikenan, abin da ake nufi kakka rufe ƙofar. Sai ba kuma za a ce maka kawai saboda izza ba, saboda jin mu ne shugabanni.
Kar ka rufe saboda shari'a ta ce kar ka rufe, ko kuma saboda akwai maslaha ta rayuwa, kar ka rufe. Don haka duk sanda a makarantar mu ta Darul Hadisi Salafiya muka ce kada wanda ya sa wayar shi a caji, kawai haka muke nufi da gaske. Ba sai mun manna takarda ba, ba sai mun ɗauki wayar ka mun fasa ba. A kada wanda ya sa waya a caji a wurin nan, jama'a, kada wanda ya sake shiga wurin nan, kawai ya isa, shikenan kawai. Haka ne sunna ta nuna. Ba ma magana sai mun zo mun yi ashar, mun zage ka, mun tsine maka, mun yi kaza. In ka ga an kai ga haka, to an kai ga sidrar almuntaha kenan, an kai matakin ƙarshe wanda ba a so a kai haka ba. Na haka 'yan salafiya a tsanaki suke magana. Dubi Alƙur'ani. To amma duk inda ta kai Alƙur'ani ka ji ya ɗauki zafi fa, to za ka ga an yi irin wannan ɗaya, an yi biyu. To in aka zo yanzu sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki zafi. Na haka ka karanta Suratul Baqara kaf, inda Allah ya magana da Kiristoci da Yahuda, ba inda Allah ya yi da zafi, a hankali yake bin su. Saboda mai ita ce farkon sauka a garin. Amma da aka to Ali Imrana fa, da aka to Ma'ida fa, da aka to Suratul Nisa'i fa, sai ka ji har tsinuwa Allah ya kare da ita. Saboda haka mu 'yan salafiya har a mu'amalar mu haka muke. In aka ji mun tsine, kar ka zo ka mana hadisi, annabi ya ce laisal muslimu bi ta'ani wala bi la'ani, sai mu ce maka gaskiya ne, amma mai annabi ya ce? La'an, mai yawan tsinuwa. Yawan tsinuwa annabi ya hana, amma annabi da kanshi yana tsinewa. So idan ba manhaji irin namu ne ka sani ba, ka ɗan karanto ayoyinka da 'yan hadisanka, baka iya manhajin namu ba, shine sai ka zo ka ce mun saba Alkur'ani da hadisi. Amma da sai ka bincika kafin a kai ga duka, kafin a kai ga zagi, kafin a kai ga kora, kafin a kai ga kaza, waɗanne matakai ne aka bi? Saboda haka jama'a, kun ji wannan. Don haka muna wa'azi dangane da shirka. In muka zo wa'azin mu game da shirka, a tsanaki muke bi. Mu ce shirka ita ce kaza, ga kuma nau'o'in shirka, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, duk mai bayani. Bid'a ita ce kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To amma za a kai inda za mu ɗauki zafi, kamar yadda Allah ma yana ɗaukan zafi, annabi ma yana ɗaukan zafi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wata rana da ya tashi da safe zai musu wa'azi dangane da bid'a, aka ce sai da idanuwan shi suka kada suka yi jazir, ka annahu munziru jaishin. Ya ce sabbahakum wa massakum. Ƙarshe sai aka ji ya cike da me? Inna kulla bid'atin dalala wa inna kulla dalala fin nar. Wa'azi ne annabi zai game da bid'a a rana, amma sai da idan shi ya kada ya ja, muryar shi ta ɗaga. To ina masu cewa annabi baya yin haka? Kai baka san annabi ba, ka yi shiru. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka a da'awar mu muna faɗa da shirka, muna wa'azi, muna karantar da mutane shirka ba kyau. Muna faɗa da bid'a, muna wa'azi, muna cewa bid'a ba kyau. Sannan duk wata fikra, don haka da ido ɗaya muke bacci, kunnen mu ɗaya ne muke toshe shi mun tashi bacci. Wannan Hausa ce ne maka. Ma'ana muna nan a faɗake muke, ba gafalallu ne mu ba. A zamun nan mu menene hanyoyin samun bayanai da tattara bayanai? Muna nan muna samun bayanai, muna tattara bayanai. Matuƙar muka ji wani abu wanda yake da alaƙa da ɓata wa musulmi aƙida zai shigo cikin musulunci, za ka ji ba za mu yi shiru ba. Amma ba komai muke sa baki ba sai abin da muka auna. Don haka wannan da'awa sai ka ilmantu a cikinta, saboda Ƙur'ani kuma yana cewa la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Don haka ba kowanne as-su'u ba ne, ba kowanne az-zulmu ba ne muke raddin shi ko kuma muke tayan mishi. Sai mun tsaya mun auna da ilimi da hankali da gogewa da nazari da neman shawara. Shin ya kamata mu yi magana dangane da kaza? Shin ya kamata mu ce kaza dangane da kaza? Ina fata an gane. To sa'an nan wa tanqiyatu sunnati min ar-riwayat ad-da'ifa wal mawdu'a na daga cikin manufofin mu su ne tace sunna daga riwayoyi masu rauni da riwayoyi waɗanda suke na ƙarya. Duk abin da yake mai rauni ne, kamar cewa sallah da rawani raka'a biyu ta fi sallah babu rawani da rawani so 70, wannan ƙarya ne. Yawo da sanda alama ce ta ainihin mumini, sannan sunna annabawa ce, wannan magana banza ce. Duk ire-iren waɗannan maganganun muna tace su a cikin al'umma. Ran azumin kuran layyaku da makamantan hadisai ire-iren waɗannan, allati shawwahat safa al-islam. Musulunci addini ne mai haske, mai ƙyalli, mai sheƙi.
Addini ne fresh and precious. Amma waɗannan hadisai na ƙarya sai suka bi suka disashe shi, sai ya yi dishi-dishi. Ko ka sa tabaran hangen nesa, baka hangen hasken shi. Saboda me? Hadisan ƙarya, hadisai masu rauni. An ɗibo maganganu a cikin Bible, an kawo, an karanta musulmi, an ce musu Annabi ne ya faɗi. Hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Wai Annabi Ibrahim ya taɓa cewa mala'ika Jibril, ai tunda Allah ya san halin da nake ciki, to ba ma sai na roƙe shi ba. Wannan hadisin ana cewa Annabi Ibrahim ya ɗauki, ya faɗe shi ne lokacin da aka ɗauke shi aka jefa a majaujawa, za a jefa shi cikin wuta. Sai Jibril ya ce mishi, baka neman taimako ne? Sai ya ce, in dai a wurinka ne, ba na so. Sai ya ce, to a wurin Allah fa? Sai wai Jibril, sai mala'ika, sai Annabi Ibrahim ya ce, hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Ai sani da Allah ya mahalin da nake ciki, to ya wadatar mini, ba sai na ainihin roƙe shi ba. Wannan hadisi ƙarya ne. Wannan hadisin na daga cikin hadisan da suka haifar da bid'a a cikin ɗariƙa ta Shaziliya, da suka ce haramun ne yin addu'a, in ka roƙi Allah haramun ne. Me yasa suka ce? Saboda gashi Annabi Ibrahim ya faɗa haka. Amma arna sun manta cewa gashi nan a cikin Suratu Ibrahim Annabi Ibrahim ya yi addu'a, a cikin Suratul Baqara Annabi Ibrahim ya yi addu'a, a cikin ko'ina annabawa sun yi addu'a, Annabi Muhammad ya yi addu'a, ga hadisai nan burjik. Amma kaga da yake ba sa lura da Qur'ani, afala yatadabbaruna alquran, ba sa lura da sunnan manzon Allah, ba ruwansu da ita, sai hadisai masu rauni. Haka hadisin da muke kira hadisi ɗan Kaduna. Hadisi ɗan Kaduna shine duk inda ka kewaya a Kaduna zaka ji suna cewa ai Allah ya ce ta'arifuni qabla an ta'buduni. Kaifa ta'buduni wa antum la ta'rifuni? Wannan hadisi ɗan Kaduna muke ce mishi, hadisin ƙarya ne. Malaman Kaduna su ya yaɗu a bakin su. Hadisi ɗan Kaduna kenan. To duk ire-iren waɗannan hadisai su suka zo. Musuluncin nan namu yana da ƙyalli, yana da sheƙi. Musuluncin addini ne fantastic, addini ne wanda ya dace da kowane zamani. Duk mai yin addinin feels high, yana da izza. Amma waɗannan hadisan suka zo suka disashe musulunci, ya zama ba gidajen addini, ya zama ba ƙauyen addini, ya zama mai addinin duk inda ya je ana kallon shi ƙazami, bakin shi na yauƙi, bai taje gemun shi ba, bai gyara rigar shi ba. Saboda me? Saboda ire-iren waɗannan hadisai. Don haka yana daga cikin aikinmu da manufarmu mu 'yan salafiya shine tace sunna daga riwayoyi masu rauni da kuma riwayoyi waɗanda suke na ƙarya. Don haka tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake wannan aikin har zuwa yau. An tambayi wani babban malami, Al'imamu Abdullahi bin Mubarak, ala gafarta malam, waɗannan hadisai da muka ji kana tace mana tsaba daga tsakuwa, idan kai ka mutu ya za a yi da su? Sai ya ce ya ishu laha aljihabiza, matuƙar akwai su za a samu gogaggun malamai da za su bayyana su. Don haka tun zamanin sahabbai ake wannan aikin, tun zamanin Annabi yana da rai ake wannan aikin. Ina aka faɗa wa sahabi magana bai yadda da ita ba, ko aya ce bai yadda da ita ba, wallahi ba zai karɓa ba. Wai dan kai sahabi ne? A'a. Sallah Umar ya ji wani yana yi da wata karatu daban, ya ce kamar taɗiye shi. Na haƙura da ya sallama, yana sallama sai na ci kwalashi. Na ce wannan karatun ban san shi ba, a ina ka samu shi? Ya ce daga Annabi. Ya ce mu je wurin Annabi dan Annabi ya fanshe ka. To sake ni mana. Ya ce ina zan sake ka, ka zo da wani sabon karatu, ba haka Annabi ya karanta mana wannan surar ba, mun iya ta. Sai da ya je wurin Annabi, Annabi ya ce saka shi Umar, sannan ya sake shi. Ya ce kai karanta Umar. Umar ya karanta, Annabi ya ce daidai ne, haka na koya maka kuma haka aka saukar. Kai ma karanta. Ya karanta, ya ce daidai ne, haka na koya maka kuma haka aka saukar. A nan ne Annabi ya ce wannan Qur'ani an saukar da shi da haruffa bakwai, harafi bakwai, ba kira'a bakwai ba kamar yadda jahilai suka ɗauka. Da muka je ka duba Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, ya rubuta risala ya fassara me ake nufi da harafi bakwai. Cikin harafi bakwai din ne Annabi ya karantar da ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗayan ne shine ya yaɗu a duniya, gashi nan shine kake ji Warsh, Hafs, Qalun, wace ce, Duri da sauransu, duk cikin harafi ɗayan ne. So harafin Wani abu ne daban wanda sai ka je ka yi karatu wurin malamai za ka ji. Don haka sahabbai tun a wannan zamani ba hadisi ba, Qur'ani ma an kaka ba za su yadda ba sai in sun san shi. An fahimta? Amma yau a mimbarin ahalin sunna za a hau a jawo aya ala la'anatullahi alal kazibina, jahilai su yi kabbara, Alaramma ne ya jata shi ko malami ya fassara ta, wallahu khairun mu'in. Wannan ƙarya ne duk duniya da lahira, tun daga Lauhul Mahfuz har alaramman garinku ba inda wannan yake a cikin Qur'ani. Ƙarya ne, babu wallahu khairun mu'in, babu wannan aya, ƙarya ce, ayar tsinannu ce, ba a Qur'ani take ba, tun da ko a Lauhul Mahfuz ba ta. Ina fata an gane. To kusan wannan sai an yi fada da ire-iren waɗannan ayoyin. Sa'an nan hadisai na ƙarya da ake ƙirƙiro mutane a kowane zamani, duk sai an yi fada da waɗannan. Waɗannan su suka haɗu. Wallahi musulunci shine addini mai haske, kuma hasken shi ba zai dishe ba sai ƙarshen duniyan nan. Ran da manzan Allah ya ce za a ɗauke ƙur'ani, ya ce ƙur'ani za a wayi gari dare ɗaya duk inda yake rubuce za a ɗauke shi ɗas, kamar yadda riga mai zane take koɗewa. Hadisi ne sahihi, Imamu Ahmad da Ibnu Majah su suka ruwaito shi. A dare ɗaya annabi ya ce za a waye gari duk wanda ya haddace hadda za ta zube, duk inda aka rubuta zai wanku. To daga ran nan ne hasken musulunci zai dishe. Amma waɗannan tsinannun hadisai da 'yan bidi'a suka ƙirƙiro, sai da suka waye gari sai da suka yi wa musulunci guga, gugar da sai da suka kankara duk hasken nashi. To daga nan za a gane sharrin da ke cikin hadisin ƙarya. To kuma malamai su zo ba za su bayyana ba? Kana malami baka san hadisan ƙarya ba? Imamu Malik ya ce ba za ka taɓa zama malami ba sai ka san bambancin sahihi da da'ifi, sai ka san bambancin nasikh wal mansukh. Ku karanta littafin Ma'rifatu Ulumil Hadith tun daga muqaddima na al-Imam al-Hakim. Daga nan za a gane rawanin malanta ka ya ɗauri ko ya kwance. Haka kusan wannan da kyau jama'a. Wahalar duna taqaddumil muslimin, waɗannan hadisan na ƙarya da waɗannan matattun hadisan ko su suka jawo musulmi ci baya. Musulmi su ne a gaba wajen kimiyya da fasaha. Musulmi su suka fara kafa jami'a a duniya. Musulmi suka fara kafa asibiti a duniya. Musulmi su suka san fannonin kasuwancin da har yau babu wani system, babu wani littafi kowane iri wanda ya zo da wannan karatun. Amma yau musulmi su ne a baya wajen siyasa, musulmi su ne a baya wajen tattali, a wajen rayuwa musulmi, a wajen ilimi musulmi, komai musulmi sun ci baya. Me yasa? Saboda waɗannan hadisan. Haka suka kaga ƙarya suka ce an je yaƙi an da an galabaita, annabi ya ce raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. An galabaita suka ce ƙwarai. Ya ce ai da saura, wannan ƙarami ne, akwai babba. Suka ce mun shiga uku. Sai ya ce al-jihadul jihadun nafsi, jihadun nafsi. To da wannan tsinannen hadisi wanda tura mulkin mallaka ne suka sa malaman ɗariƙa suka ƙirƙire shi, da wannan hadisin sai aka ce to shikenan ba sauran jihadi, ka zauna kullum ka yi carbi guda 1000. Don haka tsinannu sai suka ƙirƙiro wani hadisi suka ce Abu Huraira yana da wani buhu, buhu guda ne na gishiri, kullum gari ya waye sai ya zazzage ƙwallon dabino ya yi cikin carbin nan, kullum yamma ta yi sai ya yi wannan. To kaga Abu Huraira ba zai sana'a ba, ba zai karatun hadisi ba. Buhun gishiri ƙwallon dabino ne zai ɗauka sai ya yi tasbihi da haka. Don haka suka kawo wannan shaidanci. Don haka sai aka waye gari shi kenan. Gari ya waye ƙarfe 6 arna sun fita, musulmi fa suna nan suna rangaji. Shikenan, shikenan. Tun sulusin dare Allah yake sauka daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya, yana rabon arziki. Wa yake da buƙata, wa yake da so, wa zai bauta, waye zai, Allah yana ta raba arziki. Shi yasa na farko sai Allah ya ce kanu qalilan min al-laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Da daddare bacci kaɗan suke, fursanul layl. Sannan Rukbanun nahar. Idan dare yayi, gwaraza ne, karatun Ƙur'ani suke, tasbihi suke, roƙon Allah suke. Idan asuba ta taho fa, sai kuma su tashi suna tasbihi, su kwana gagau. Dubi yadda Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam: ya yi bacci, ya tashi ya ibada, ya sake bacci, ya tashi ya ibada. Amma 'yan bid'a fa sai suka tarbiyantar da mutane bacci ake tun farkon dare har ƙarshen dare, gari ya waye a sake kwanciya. Amma Ahlus Sunna, kun ji yadda suke bacci, baccin Annabi Dauda suke, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bacci farkon dare, an yi sallar isha, me za ka yi? Ba abin da za ka yi mai muhimmanci. A za a yi hira don me? Haramun ce. Idan buƙata ta kama shine za a yi ta maslaha addini ko kai da iyalinka, amma ba haka ba, ƙarfe 8 na dare ka je ka kwanta, 12 ka tashi, ka yi ibada, ka yi karatu, ka yi bincike, ka yi nazari, ka yi abin da zai amfanar da kai. Ƙarfe 2 sai ka ainihin kwanta, ƙarfe 4 sai ka tashi, sai ka ci gaba da tasbihi da ibada da roƙon Allah. Sai a waye gari ka yi bacci wadatacce kuma ka samu hutu wadatacce. Ƙarfe 6 na asuba sai a ga ka fita. Amma ƙarfe 6 na asuba bai tashi bacci ba, 7 na asuba bai tashi bacci ba. Me ya faru? Makara ce? A kullum haka yake. Larura? A haka yake. Don haka musulmi ƙarfe nawa bai zo kasuwa ba, ƙarfe 10 bai zo kasuwa ba, 11 bai zo kasuwa ba, shikenan duk arziki ya gama rabuwa. Sai zo sai ya zama na kashin baya, sai kuma ya ce Allah ne ya talauta shi. Ƙarya yake yi. Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Ba wani matsiyaci a wurin Allah sai wanda ya mai da kanshi matsiyaci. Don haka kowa ya tashi ya nemi arziki a wurin Allah da gwargwado. Amma duk wani abu da za a yi na kashe maka zuciya, wallahi tallahi ka sani ya biyo bayan waɗannan matattun hadisai ne. Ina fata an gane. Kaga an rataya maka carbi a kunne, an ce to ka rinka tafiya lubu-lubu don kai ya faɗi. To in ya faɗi, ƙanin ubanka ne? Ba abin da ya haɗa ka da shi, ya faɗi mana. Ba mai daraja mai ka rinka tafiya a hankali. Ko kun fahimta? Saboda haka ku ji wannan da kyau jama'a. Waɗannan hadisan ƙarya to muna faɗa da su wurjanjan. Don haka muƙaddimar littafin Sahihi Muslim tana cike da tarihin malaman salaf game da faɗa da game da hadisan ƙarya. Ka je ka saurari karatuttukan mu, sai da karatu ya karatu. Akwai inda na taka birki ma na ce a tsaye da karatun anan. Wannan karatun sai dai a yi wa ɗaliban ilimi don ya fi ƙarfin gama garin mutane. Har yanzu ma ba a yi shi ba. Ina sani insha Allah kuma za a yi shi. Wannan bayani da muke game da shirka da nau'ukanta, bayani game da bid'a da nau'ukanta, bayani dangane da munanan aƙidoji da muke yi, bayani dangane da hadisan ƙarya da muke yi, wallahi muna yi ne a da'an li amanatil ilmi, saboda amana ce ta ilimi kawai. Wallahi tallahi ba muna yi ne don a yabe mu ba, ba muna yi ne don mu zama mu ne 'yan bani na iya ba. Shi yasa za ka ji mafi halin haɗari, babban malami ne zai tashi a taro ya faɗi hadisin ƙarya. Wallahi ba za mu yadda a tashi ba sai mun ce ƙarya ne, sai kowa ya sani, ko za a tashi da hayaniya. Saboda me? Saboda isar da amana ce ta ilimi. Ko kun fahimta jama'a? Isar da amana ce wannan ta ilimi. To amana ta ilimi kuwa jama'a, to tana da alaƙa da amana ta addini. Karanta muqaddimar Sahihi Muslim: inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Ilimin addini ne, don haka ba wurin kowa ake karɓe ba, ba kuma kowa ake ba ba. A ƙarƙashin wannan, duk yadda yanayi ya kai, sai mun yi wa'azi akan shirka, sai mun yi wa'azi akan bid'a, munanan aƙidoji da ke shigowa mutane irin aƙidar Shi'a, zagin sahabbai, ƙin jinin musulmi da kashe musulmi. Wannan na daga cikin aƙidar Shi'a. Kafirtar da musulmi da halatta jininsu da dukiyarsu na da jinin aƙida ta Khawarij, 'yan Boko Haram. Duka sai mun yi bayani.
Ba dan komai ba, ba dan a ce a bakinmu aka ji ba, mu ne 'yan ba na iya, a'a, amana ce ta ilimi. An fahimta? Bayyana hadisan ƙarya ba wai dan a ce a an dai ka faɗi hadisin kan dai Albani na wurin komai tsiya sai ya ce bai inganta ba ko ɗaya. In ka faɗi hadisi sahihi baka da matsala, amma in dai ka faɗi da'ifi to sai mun tashi mun ce da'ifi ne, ba dan komai ba saboda isar da amana ta ilimi. Wa kama qala Rasul sallallahu alaihi wa sallam, kuma kamar yadda manzon Allah ya faɗi a cikin hadisi sahihi wanda al-Imam Ahmad da Abu Dawuda da Ibn Majah da Ibn Abdul Barr da Ibn Adiyin suka ruwaito da isnadi sahihi, annabi yake cewa yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin udulu. Wannan ilimin da ka gani a kowane zamani mutanen kirki su ne za su ɗauke shi daga magabatansu mutanen kirki, wato salaf, su ba da shi ga waɗanda za su zo bayansu, su ma waɗannan su ba da shi ga waɗanda za su zo bayansu. Abinda annabi yake faɗi kenan, yahmilu hadha ilma min kulli khalafin uduluhu. Daga kowace al'umma da ta gabata, to waɗanda za su riƙe wannan ilimi na annabi a kowane generation, a kowane zamani, to adilan ciki su ne suke ɗaukan wannan ilimin. Kuma sun ɗauki wannan ilimin, ga aikin da annabi ya ce suke: yanfuna anhu tahrifal ghalin, sauyawa ta masu zaƙewa sai su rinka kore ta. Masu zaƙewa wajen son bin addini kamar khawarij, kamar me, daga cikinmu 'yan ahalis sunna, daga cikinmu 'yan salafiya, ko waɗanda suke zaƙewa. Yana daga cikin nau'in zaƙewa da nake ta muku bayani kun gaza fahimta. Idan aka samu annabi yana yin kaza kuma yana yin kaza, to yana daga cikin zaƙewa ka riƙe guda ɗaya. Saboda haka na fara fahimtar dukkanin limamai na ahlus sunna suna neman su ɗauko wata sunna su kashe wata. Ita ce duk sanda za a yi sallah sai ka ji sura guda biyu za a karanta ko uku. Wannan biɗa ce, ba haka annabi yake ba. Wani lokacin annabi yana yin sura ɗaya, wani lokacin yana sura biyu, kuma surorin biyun zai karanta yana duban nazair ne. So ba kullum ne annabi yake yin ɗaya ba, ba kuma kullum ne annabi yake haɗa biyu ba, a hayanan haka ya zo wannan sunna. Saboda haka ku kiyaye, wannan yana daga cikin zaƙewa. Tunda an samu annabi yana kaza, to wai kuma sai a bar wancan sai kuma a dawo wannan. Tambayar shine, wancan ya tabbata daga annabi? Eh, ya tabbata, to a yi shi. Wannan ma ya tabbata daga annabi? Eh, to a yi shi. Don haka yana daga cikin zaƙewa kashe wata sunnar da nufin raya wata. Ɗage wando sunna ne, ɗage wando iya ƙwauri sunna ne, ɗage wando sama da idan sawu sunna ne. Idan ka lazimci wandon ka titir sama da ƙwauri, biɗa ce ka riƙe. Idan ka lazimci wandon ka titir yana nan dab da idan sawu, biɗa ce. Sai dai wandunan ka wasu su ƙasa, wasu su sama. Shine ya zo da sunna daga annabi guda biyu. Wannan yana daga cikin zaƙewa, mutane ba sani ba, guluwi ne. Shine sai ka riƙe wannan, wancan ba sai ka kashe ta baka sani ba. Akwai abin da ake kira sunnatu tark. Sunnatu tark wannan sai ka yi zurfi a ilimin usulul fiqi za ga ƙwararrun malamai suna kawo ta. Sunnatu tark, ya tabbata annabi yana yin kaza, wani lokaci kuma annabi yana bari. To yin sunna ne wani lokacin, barin sunna ne wani lokacin. To in kai ta yi har abada, to ka yi bidi'a. In ka ƙi har abada, ka yi bidi'a. Kamar wanne? Kamar azumin nan da waɗannan sahabbai suka zo, to annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rayuwar shi take? Matan suka ce eh, wani lokacin yayi sallah da daddare, wani lokacin kuma ya bacci. To yaya azumi? Wata ran yana azumi, wata ran kuma sallar walaha. Aisha ta ce wani lokacin yayi kamar wani lokacin kuma ya daina, kamar ya abin nan. To wannan shine sunna, ita ake kira sunnatu tark. Lokaci sai kai ta yin sallar walaha, baka manta ba, ba haka siddan, sai kuma ka daina wani lokacin. Me yasa? Haka annabi yake yi. Ita ake kira sunnatu tark. To amma kullum sai ka yi sallar walaha, na'am, hadisi ya tabbatar da ita, amma sunna kuma ba haka ta ce ba. Shine bambancin hadisi da sunna. Hadisi ya nuna annabi yana sallar walaha. To da yawanci mutaakhiruna sai ce to tunda hadisi ya nuna annabi ne kullun zai yi. A'a, na annabi ne, Amma dubi wata sunna ta ce wani lokacin ya yi ta yi kamar ba zai daina ba, wani lokacin kuma ya daina kamar ba zai yi ba. To kaga wannan ita ta fassara waɗancan ɓangarorin da kake haɗuwa da su. Ko kun fahimta? Wannan yana daga sabon abu wanda da yawa 'yan salafiya ba su fahimce shi ba. Da yawa kaza ya zo a cikin hadisi, sai dan salafiya ya riƙe shi gam. Amma shi annabi din ya yake yi sallar tarawihi, sallar tahajjud, sallar dare? Wani lokaci annabi yana yi raka ɗaya, wani lokaci yana yi 11, wani lokaci yana tara, wani lokaci yana bakwai, wani lokaci yana biyar, wani lokaci yana uku. Sai kuka riƙe 11 diman da'iman, kun yi aiki da hadisi, amma kun saba ma sunna. To kuma annabi cewa yake alaikum bi sunnati, ba alaikum bi hadisi ba, alaikum bi sunnati. Dan haka sunna tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɗauko hadisi, na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɗauke da sunna. Dan haka akwai bambanci tsakanin hadisi da sunna. To sunna aka ce a aiki da ita. Saboda haka a cikin sunna wata ran za ka yi raka'a 11, wata ran sai ka yi ɗaya, wata ran sai ka yi uku, wata ran biyar, wata ran bakwai, wata ran tara. Don kuka riƙe wuta akan ɗaya, haka kiran sallah ya tabbata, kiran sallah annabi yana irin wannan, yana irin wannan, yana irin wancan. Iqama annabi ya tabbata yana wannan, yana wannan. To haka sai ku rinka lallaunawa. To kaga shi yasa bin manhaji salafi ɗin ya sha bamban da bin manhaji na waɗanda za su ce su Ahlus sunna ne kaɗai. Domin wannan sai ka rinka neman ina wasu hadisan da suka fassara wannan hadisin, ina wasu ayoyin da suka fassara wannan ayar, ina waɗansu maganganun malaman salaf ɗin da suka fassara wannan. To shi yasa in dai gaskiya da gaske ne kai Ahlus sunna ne salafi, to kullum zaka zama rayuwarka tana cikin bincike da ƙoƙarin gano menene ya fi zama daidai a cikin wannan. To kun ga wannan yana daga cikin aikin da annabi ya faɗi masu wannan ilimi za su yi, yanfuna anhu ta'rifal ghalin. Duk wani abu da ya shigo cikin wannan ilimin, dan na son ku gane, annabi ya ce yahmilu hadha ilma. Wannan ilimi annabi yake ishara, wannan ilimin da annabi ya zo da shi, suwaye za su ɗauke shi? Min kulli khalafin udulu, daga dukkan waɗanda suka yi gado, daga dukkan mutanen kowane zamani, to adilai ne za su ɗauke shi. Yanfuna anhu, za su rinka korewa wannan ilimi na annabi tahrifal ghalina. Tun da kake baka taba jin muna gyara Tijjaniya ba, mu ce a wannan yayi bidiya Tijjaniya. Amma kaga Qaribul Lahi da Kasuyuni da Abdul Jabbaru, zaka ji suna faɗa an kawo bidiya a ɗariƙa. To suna wato wani yayi shishigi ne ya ƙaro. Zaka ji daga cikinsu suna rubuce-rubuce suna cewa bid'a ne yin zikiri a bayyane a cikin aƙidarsu. To munan abin da muke ta yanfuna anhu an hadhal ilm, don haka wannan ilimin na annabi mu shi muke karewa. So ba ma kare ilimin Tijjani. Tijjani ya ce a yi 13, sai Kaulaha ya zo ya ce a yi 17, sai ka ji sun rikice. Waɗannan sun ce a'a, mu 'yan 12 ne, waɗannan sun ce a mu 'yan sha, waɗannan sun ce mu 'yan wa'ana. Waɗancan 'yan 12 suna kare duk wani ƙari da ya shigo. To mu za ka ji ba ma a cikin wannan babin gaba ɗaya, don mu gaba ɗaya bid'a ne. To in ka fahimci wannan, abin da masu wannan ilimin suke karewa, ilimin na annabi suke karewa daga a ƙara. Don haka za ku ga har ku ba ma kyalewa. In kuka zo da wata fahimta, kuka zo da wani ƙari, kuka sai mu ce ba haka ba ne. Saboda muka bari kenan mun yadda wannan abin da kuka zo da shi. Shi yasa kullum nake cewa makarantar Darul Hadith tana da matuƙar haɗari. Kawai ka zo ka ga lasifika, kawai ka kira sallah, wai saka an yi maka wankan tsarki na sunna, ka san me ake nufi? A kai ladani ne a garin ku shekara 30, je ka can kai ladanci. Amma nan ka sanya ake kaza, ka sanya ake kaza, sai an tarbiyance ka. Shi yasa kuwa ga mafi girman muhimmancin da na bayar a yanzu shine karantar da yaran nan 'yan sakandare. Ana nan da aka buɗe 'yan nursery da primary, yanzu duk alƙiblata ta koma kansu.
Saboda su ne waɗanda za mu fara musu komai tun farko. Don haka wallahi da su nake tashi yanzu, da su nake kwana. Su ne asalin da'awar salafiyya. Amma duk wanda ka gani ya zo sakandare, to ya sha mari hannun 'yan bid'a, ya sha wankan tsarki wanda har yanzu akwai walgusulu min aljanabati a jikin shi. Ina fata an gane, akwai matsaloli tattare da shi. Amma waɗannan yara, to su ne waɗanda ake so yanzu a fara musu abin yadda ya kamata. Don haka na rantse da Allah, ko na faɗa ko ka fahimta ko baka fahimta ba, yanzu gaba ɗayan alƙibla ta ni akan yan nursery da primary nan take. To don haka muke tsarawa ta zama so much special. Don haka ba muna ƙoƙarin mu kafa firamare ba ne irin wadda dama ana da ita. Allah ya tsare mu, wannan ne ba za mu yi ba, sai mu tafi mai kasuwanci mu. A za mu kafa firamare ne da nursery ta musamman wadda za ta samar da abin da dama ba a da shi. To don haka za a kashe kuɗi masu yawa, za a kashe lokaci mai yawa, za a yi homework da assignment mai yawa, za a yi ayyuka dai masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske, ba don komi ba domin a tabbatar da cewa an samar da waɗannan yara waɗanda za su tashi a bisa wannan ilimi. Kaga dukkanmu, na ce dukkanmu, hasu Jabir masu kira Ali Abdullahi Jabir, hasu Sudaisi, hasu Shuraim, dukkanmu an koya mana karatun Qur'ani ne da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To wannan bid'a ce, babu inda wannan ya zo a cikin Alqur'ani ko sunna. A cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da aka samu a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To duk wanda ka ji yana yi haka daga cikin mu, sai da ya waccan bid'a tukuna ya tuba, sannan ya dawo wannan ta sunna. Shi ma sai an yi gwagwagwa, har yanzu bata zauna a zuciyarka ba, saboda malamanka asali yan bid'a ne. To amma kaga waɗannan yaran yanzu komi kankanta shin ka ce fara karatu, sai ka je ya fara da a'udhu billahi samil alim min shaitan rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Me yasa? Saboda ya zo a cikin sunna. Haka ya zo a cikin sunna. To haka ne ma'ana Alqur'ani. To kaga yanzu wannan nan gaba ba za a yi gwagwagwa da shi ba. Kai kuwa yanzu har yanzu kana nan kana waigen waccan, kana ganin waccan fata fa asali. Kuma duk da muka bata maka rai a nan, in ka tafi ka daina yin wannan kenan, dan dama kana yin favoring ɗinmu ne, wai kana yi ne saboda mu dama, ba dan Allah kake ba. Ina fata an gane. Amma waɗancan ko an bata musu rai haka za su yi. Misali, ɗa ne uban shi ya haife shi, bayan shekara 30 uban shi ya rasu, ko kuma sai koma wani wuri da zama. Kuna jin akwai yadda zai iya daina wannan yare na gidansu bayan shekara 30? Ba zai iya ba. To saboda haka jama'a, waɗannan masu ilimi, annabi ya ce yanfuna anhu tahrifal ghalin, za su rinka korewa wannan ilimi duk wata karkacewa ta waɗanda suke zaƙewa. Na haka wannan zaƙewar akwai ta a cikinmu. Sahabbai ma sun rinka yi, amma annabi ne rinka gyara musu. Bukhari ya ruwaito hadisi, annabi ya yi tafiya da su ya dawo, ana isuwa sai suka rinka Allahu akbar. Sai annabi ya ce la, ku yi a hankali, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, ku yi hankali. Kaga zakewa ce da zakewa ce. Saboda haka don abin da galibin ahli sunna suka ɗauka, an ana magana zakewa, ana magana bid'a, ana magana karkacewa, wai ba da su ake ba. Sahabbai ma suna zakewa, amma sun zake sai annabi ya gyara musu, saboda annabi yana da wannan ilimin. Shine yanfuna anhu tahrifal ghalin. In annabi ya sa musu ido suka yi, in ya sa musu ido suka yi, gobe me za a ce? Wannan abin ya zama sunna dan an yi a gaban shi. Da ya zo ya kwanta, wannan yarinya ta zo tana kada dindufa, tana waƙe, tana cewa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-'ama faqulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi jambahu an firashihi idha istafqalat lil mushrikin al madaji'u. Wannan waƙe ne ta ɗauka daga bakin sahabi Abdullahi, yana nan a cikin Sahih al-Bukhari. Ta zo ta ne, annabi bai ce mata komai ba. To can da waƙe mata daɗi, dindifa tana kaɗawa, sai kuma ta ce ai wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi gadin. Sai manzo Allah ya tsaya ya ce a a a, ki bar wannan, ki koma na ɗazu. Shine yanfuna anhu tahrifal ghali. In aka ji zaƙewa ba a shiru.
Saboda haka ba za a ji ahlus sunna ya abin da ba daidai ba sai a ce, a to ai tunda ahlus sunna ne, to ai wannan cin mutuncin ahlus sunna ne, to ya za a ce kuma ahlus sunna na biɗa? A'a, ahlus sunna ma shine ake cewa yana biɗa. Wancan kantin ya riga ya zama ɗanta. Ai ahlus sunna za a ce ne kai biɗa, bari. Manzo Allah ya ji Umar yana kalma ta shirka. Umar ana tafiya, manzo Allah ya je yana cewa, na rantse da ubana. Manzo Allah ya ce, la tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Hadisi ne sahihi, yana cikin Musnad da Sahihi Muslim. Umar ya yi shirka, an ce mai ba kyau. I ba kyau, tarifal ghalin. Umar ya zaƙe, na rantse da ubana. Duk wanda ka je haka guluwi ne, ka ce ka rantse da Allah mana, guluwi. Dan haka duk wanda ya guluwi, jama'a, sai an ce mishi wannan guluwi ne. Wantihalil mubtilin. To sa'annan mabarnata daga cikin 'yan biɗa, Shi'a da Khawarij da 'yan ɗariƙu da Asha'ira da Maturidiyya da sauran duk waɗannan 'yan brothers da sauransu, waɗannan su ne almubtiluna, maɓarnata waɗanda sun yi damage a cikin addini. To duk abin da suka yi intihalin shi, suka kawo shi a matsayin nihila, a matsayin hanya, a matsayin tafarki, a matsayin manhaji, lallai ne sai a marmaza a ce ba kyau. Don haka muke cewa zanga-zanga haramun ce, ba addinin musulmi ba ce. Me yasa? Saboda 'yan brothers ne suka kwaikwayo ta daga kafirai. Ko kun fahimta? Don haka muke cewa irin waɗannan abubuwan da 'yan Shi'a suke yi, kaga an yi mutuwa sun sa baƙaƙen kaya, intihalu ne na almubtilina. Ko kun fahimta, jama'a? Shi yasa wata rana an yi wata mutuwa, sai aka yi munasaba na sa baƙar riga. Da muka je makabarta sai da ne bayani, na ce jama'a, kawai abu ne ya dace da yau na sa baƙar riga. Ba a yin shuru, ba a yin shuru. Don malaman ahli suna sai ga to shikenan, ai Allah ya san nufin ka. A'a, kai malami ne abun koyi, yi magana, yi magana, dan kar wani ya ce a to ai ranar da wane ya mutu, musamman za a sa kyamara ana ta ɗaukan hoto. An fahimta, jama'a? Ko kuma ka ganin na yawo kai na ba hula, da na ga wani bako sai in ce a'a, wannan aiki muke yi. Eh, ba haka ne sunna ba, ba shi cikin sunna. Ahli sunna yana yawo kai ba hula, biɗa ce da aka gado ta daga arna. Amma muna aiki, hulan ma ta faɗi, baka san da ta faɗa ba. Dole ne ka zama kana da ido ɗaya kake bacci, kar ka rufe idon ka biyu kamar agwagwa. Ina fata an gane. Lallai ne mu zama yaqizin, mu zama a faɗake muke. Intihalul mubtilin, duk abin da maɓarnata suka ƙirƙiro shi suka kawo shi, ko mai marmaza mu sanar cewa ba daidai ba ne. Shine irin wannan jiniyoyi da ake wa shugabanni da manyan malamai. Malami ya taho sai an yi jiniya, malami ya fito sai an sara mishi, malami ya kaza. Dole ne sai ka nuna musu to amma wannan ba addini ba ne. Don me? Dan kar su rudu, ba addini ba ne. To sa'an nan wa ta'awilal jahilin, akwai jahilai kuma. A nan aka ce jahilai, ko dai jahilai murakkabai ko jahilai basitai. Jahilai waɗanda suke basitai su ne baƙaƙen jahilai waɗanda jaki ma ya fi su kan gado. To irin waɗannan akwai abubuwan da zaka ji sun yi tawili. Akwai tawilin da zaka ji shi na jahilai ne murakkabai, sai durƙusa uban shi, ce to yanzu nan a ce ba zan girmama ubana ba? Eh, ai ubana ne. Yanzu ya ne maka ta'awilin wannan shirkar da ya ne akan cewa girmamawa ce, yana fassara maka shirkar ne cewa girmamawa ce. Wannan ta'awili ne na jahilai. To dole ne za a yi amfani da wannan ilimin na annabi a kore wannan ainihin ta'awilin. Sai ka samu malami yana tafsirin Suratu Yusuf, sai ce gashi ga Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Ya ɗago iyayen shi zai ɗora su kan karaga gado, sai kuma suka faɗi suka yi mai sujuda. To yanzu wannan a ce ba za ka girmama iyayenka ba? Sai a ce kai jahili, ai ita ayar cewa take iyayen ne suka durƙusa mai. Kenan dan menene ubanka bai durƙusa maka, tunda dai Qur'anin za ka yi aiki da shi? Sai a ce to ka yi tawili ɓatacce. To ire-iren waɗannan duk fa ba a ƙyale su. Don haka mu 'yan salafiya, kowa ya ci tuwo da mu miya shi, kar kai saurin yaban mu, 'ya'yan kutare ne.
Ba a saurin yaban ɗan kuturu. Mu 'yan salafiya 'ya'yan kutare ne, ba a saurin yaban mu sai mun girma an ga hannayenmu sun fita zara-zara, sannan sai a ce to wannan bai zama kuturu ba. Sai ka gama jin karatunmu bayan shekara 20 ko 30. Amma kawai ka ji wani kasa da ya maka daɗi ka ce kai ɗan salafiya ne, gobe in muka ɓallo wani shafin kuma za ka ce kai ba ɗan salafiya ba ne, ko kuma ka ce mu ba mu iya salafiya ba. Kai ka zauna, mu ka fitar da mu. To lallai ne kowa ya tsaya tukuna kafin ya saurin yaban shi ɗan salafiya ne, don ya ji mun yi wani abu wanda a wurin shi bajinta ce, ya tsaya tukuna ya ga zai iya abin nan. Shi yasa an suka zo annabi za su musulunta, sai annabi ya ce to ka ga dai yanzu, eh, to yanzu ne ake musuluncin keke da keke, kai kuma ina ganin ba za ka iya ba. Sai ya ce a zai iya. Abu Zarri sai da annabi ya ce mishi haka. Abu Zarri, za ka iya? Ya ce. Za ka iya? Ya ce eh. Je ka Ka'aba kai la ilaha illallah. Je ka ka miƙe a Ka'aba ka ce la ilaha illallah. Je ka ka faɗa. Ya je. Waɗannan baƙaƙen kafiran suka ce su yanzu a gabansu ake la ilaha illallah a cikin jama'a. Suka tashi suka ci gaba da dukan shi. Abubakar ya ce, Ƙuraishawa kun shiga uku, kuke dukan Bamudare, iye Bakatafe kuke duka, gobe ku ce za ku wuce Zangon Kataf, za ku je ku siyo citta, Allah ba za ku haɗu da su. Haka kuke dukan Bamudare Ƙuraishawa, wallahi kun shiga uku, gobe kuma ku shiga garinsu za ku yi kasuwanci. Mudarawa, ka je ka karanta tarihinsu, in aka taɓa guda ɗaya sai sun ƙarar da duk garin. Ƙwaya ɗayan sun aka taɓa, in suka je duk abin da yake garin sai sun kwantar da shi. Na ga an taɓa haka a Zaki Biam. An kashe wasu sojoji lokacin Abacha. Sojoji suka je har bishiya, lokacin Obasanjo, har bishiya, har akuyar da ke Zaki Biam sai da aka kwantar da kwanan gida, ko ya sauka ƙasa sai an buga mai bom. Komai sai da aka yi mishi, iza zulzilatil ardu zilzalaha garin. To haka Mudarawa suke. Abu Zarri Bamudare ne. Ya je sai da aka yi haka. Sannan da ya dawo sai annabi ya bashi musulunci, ya gane eh to wannan zai iya. Amma wani da ya zo fa sai annabi ya ce a'a, koma sai ka ji na yi ƙarfi. Ya ce zan iya. Ya ce koma, tafi, tafi sai na yi ƙarfi ka dawo, je ka. Daga fara ka bari gwamnatin farko baka fara ba, ka je can zauna. Haka annabi yake manajin al'amura. Sannan wa tatbiqan li amrillahi azza wa jalla. Annabi sallallahu alaihi wa wannan aikin da muke yi, isar da amana na ilimi ne ko? To kuma aiki ne da umarnin Allah da Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ku taimaka wa juna wajen alheri da wajen bin Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar ku taimaki juna wajen saban Allah da ta'addanci. To wannan abin da muke jama'a, wallahi muna taimakawa al'umma ne. Yau bayan shekara 20 da wani abu, zagin mu ake da muna faɗin sunna. Yau an dawo jama'a, komai kuma irin namu dan haka da ana kwaikwaya. Ashe mun taimaka. Amma kaga mu muka sha wahalar. Duk abin da muka yi da sai an soke mu, sai an zage mu, sai an kushe mu, sai an kaza. Yau kuma duk wani mai wa'azin ya miƙe so yake fara da innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Duk wani mai wa'azin ya gama subhanaka allahumma wa bihamdika. Yanzu an daina rufe taro da addu'a. Ka gani, duk mu muka samu wancan ladan na mu muka fara faɗin kaza da kyau, kaza ba kyau, ba fariya muke ba kamar da, amma muna taimakawa juna ne wajen bin Allah, biyayya Allah ce. Haka annabi yake, muka kawo aka zage mu, muka kafe a kai. Yau gashi an da an karɓo na, alhamdulillah. Gaba ta biyu kenan. Gaba farko, dawowa zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah ingantacciya a bisa fahimtar magabata. Gaba ta biyu ita ce muke kira at-tasfiya. At-tasfiya, tace musulmi daga shirka, tace musulmi daga bid'a, tace musulmi daga hadisan ƙarya, tace musulmi daga munanan tunani. Waɗannan na daga cikin aiki mafi muhimmanci. To sai kuma at-tarbiyya alal musaffa. At-tarbiyya alal musaffa, tunda an tace ba tauhidi, ba shirka sai tauhidi, ba bid'a sai sunna, ba da'ifan hadisai sai sahihai, Babu munanan tunani sai ingantattu. To sai kuma tarbiyyatul muslimi ala dinihimul haqq. Na haka mu ba raddi kaɗai muke ba. To nan ya kamata duk ɗan salafiya ya natsu. A wani yau za a yi raddi kaza, yau za a yi raddi kaza. A tarbiyyatul muslimina ala dinihimul haqq, tarbiyyar musulmi akan addininsu na gaskiya. Muna zaunar da musulmi, muna karantar da su Qur'ani aji aji, muna karantar da su hadisai aji aji, littattafan fiqhu aji aji. Duk wannan yana daga cikin tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya. Tarbiyyar musulmi akan littattafan tauhidi da aƙida, tarbiyyar musulmi akan karantar da larabci. Karantar da larabci a wurin mu aƙida ne, saɓani yadda zaka je ka samu wani ja'iri a Jami'ar Bayero ko Jami'ar Ahmadu Bello ko a Azhar ya ce yana karantar da larabci, shi ba ruwan shi da addinin Musulunci. Zindiki ne, arne. Larabci ba zai taɓa rabuwa da addinin Musulunci ba tun ran da Allah ya ce wa Annabi Muhammad "Iqra", har ran da ya ce "Al-yawma akmaltu lakum dinakum". Duk maganar da Annabi da larabci ta, Annabi taɓa magana da wani yare ba ko misƙala zarratin. Duk wata magana ta Ƙur'ani ko hadisi, ko ta yi kama da wani yare, ƙarya ne, larabci ne. Ƙur'ani larabci ne. A ƙarƙashin wannan, tarbiyyar musulmi akan addininsu na gaskiya, Allah, wannan ba zai yi da wa'azin ƙasa ko wa'azin mako kawai ba. Sauran ranaku kowa ya je ya sharholiye shi. Zama za a yi a kafa musulmi, a kafa makarantu, a kafa azuzuwa, a buɗe littattafai irin na malaman farko. Wanda ya ce ba a sanya Bukhari a karantar, zindiki ne. A karantar da Sahihul Bukhari, a karantar da Muslim, a karantar da Abu Dauda, Nasa'i, a buɗe tafsirin Ibnu Jarir, Ibnu Kathir, duka. Wanda ya ce waɗannan littafan sun yi girma, ƙarya ike yi. Waɗanne ne ƙanana? To Jalalaini, Jalalaini tafsirin ɓatattu ne. Jalalaini ɓata aƙidar ka yake. Babu alheri a karanta Jalalaini. Don me? Ya kawo munanan aƙidoji, ya harɗe fassara Alƙur'ani. Musulmi ba sa buƙatar tafsirin Jalalaini, musulmi suna buƙatar tafsirin Ibnu Jarir na Tabari. Musulmi suna buƙatar tafsirin Al'imamu Abdurrahman ibn Abi Hatim. Musulmi na buƙatar tafsiri na ainihin Al'imamu Ibnu Kathir. Musulmi na buƙatar tafsirin Al'allamatul Qasimi. Waɗannan su ne tafsirai da makamantansu waɗanda za zama madogaran musulmi. Amma ya zama duk sharholiya, a zo a ziga ku a ce muku wai tafsirin Ibnu Jarir ya yi girma, Ibnu Kathir ya yi girma. Me yasa? Saboda za su yi muku tafsiri na yan bid'a. Tafsirin yan bid'a shine duk azumi guda sauka guda, duk azumi sauka. Amma tafsirin Ahli Sunna, Annabi ya share shekaru 23 ne yana fassara musu Alqur'ani. Qur'ani na sauka yana fassara cikin shekara 23. Yaushe aka yi bikin Annabi ya sauka a wata ɗaya? Saboda haka ku ringa auna da na Annabi, shine za ku iya gane hanya za ta bayyana gare ku. Haka ku ji tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya. To in aka ce addini, jama'a, a wurinmu, ku kiyaye, siyasa addini ce, tattali addini ne, rayuwa, ci da sha, aure, kasuwanci addini ne. To sa'an nan kuma ibadoji addini ne. To ɓangaren abin da ya shafi siyasa, tattali, rayuwa, duk suna nan a cikin Alkur'ani da Sunna. Don haka ba a raba su da addini. To abin da ya shafi ibada kuma, bauta Allah, to nan kuma nau'i biyu ne. A ba da muhimmancin karantar da mutane tauhidi, shine sanin Allah. A ba da muhimmanci karantar da mutane fiƙihun Musulunci, shi yake nufin sanin bautar Allah. To anan ma an ɓadda mutane, sai ta karantar da mutane littafan fiƙihu zalla da nufin cewa ana sanar da su Allah. Littattafan fiƙihu suna sanar da yadda ake bauta Allah ne. To ba da muhimmanci game da karantar da sanin Allah kuma, su ne littattafan tauhidi da aƙida, sai a haɗa su da na fiƙihu. A ƙarƙashin wannan, tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya da kuma kiransu su yi aiki a wa da'awatuhum ila al'amali bi ahkamihi, musulmi su zo su yi aiki da hukunce-hukuncen addinin Musulunci. Haka za ta yiwu kawai ka zauna ka mai da kanka ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ko ɗan kasuwa, ko kin mai da kanki kawai mata aure, baka koyon ilimin addini?
Haka zai yiwu kawai da lacca ta ƙarshen wata, da lacca ta bayan wata 3 ko wata 4? Haka kaɗai zai yiwu da wa'azin ƙasa ko na mako? Sai an je an zauna, an buɗe littafi, an koya a gaban malami. Sannan wa tahalli bi fada'ilihi, sannan mu rinka ado da falala ta musulunci. Kan mu ɓoye kanmu. Kar ka je ka sa shirt don za ka je Ingila. Tafawa Balewa ya fi ka boko, amma har ya mutu in zai je Ingila ko Amerika da babban riga da rawani yake zuwa. Sardauna shi ubanka ne ma a boko, sunan shi namiji uban 'yan boko. Har ya mutu da rawani yake yawo da babban riga. Ka yi tahalli, ka yi ado, ka adantu da darajar musulunci. Never you hide your identity of Islam. Siffarka ta musulunci, gemu, kaka sake ka aske shi, ka bashi ya sakata ya wala. Ka ɗage wandonka, ka sa sutura irin ta musulmi, ka rinka sanya kaya irin na musulmi, a san ka kai musulmi ne. Duk inda ka je ka faɗi sunanka na musulunci. Karka ce kai ne DDY, Ɗanladi Dauda Yakubu, wai sai ka ce DDY. Ƙarya ne, kayi munafunci. Ka ce sunanka Ɗanladi Dauda Yakubu. In an zo wurin addini kuma ka sa musulunci shine addininka. Ina fata an gane. Mako 2 da suka wuce a cikin tashar Al Jazeera Stream an yi da Yarima da wata karuwa 'yar drama, arniya karuwa 'yar drama, tana alfahari da karuwanci da iskancinta. Ba da aka ɗauko wani profesa daga wata jami'a a Lagos, Bayarabe, yana bayyana shi musulmi ne, profesa ne, yana bayyana shi musulmi ne. Kuma a sani musulunci yana da ilimin shi, yana da kaza. In baka da wannan ilimin, baka da yancin kai magana ko kai musulmi ne. Shine izzan musulunci, jama'a. Don me? Saboda kai ka zama kaza za ka ji tsoron ka bayyana kai musulmi ne? Duk inda kake ka bayyana kai musulmi ne. Wannan kuma baya nuna manna sticker a mota, ba shine ba. A'a, menene fadilatul isa? An kira sallah, a ga kaya fakin, kaje kaya alwala, dama kai musulmi ne. Ana cikin aiki an kira sallah, sai ka ce lokacin ibadar ka yayi. Me yasa kai kake bayyana addini ne? Sai ka ce da ni da kai wa fi bayyana addini? Dubi cross ne ka rataya a office, dubi kalanda ce ta gayyatar taro, amma ka zo ka manna mana a office a daidai kanka. So ka bayyana fadilatul Islam, falalan musulunci, wa adabi, ladubban musulunci na daga ciki tsafta, natsuwa wajen tafiya da magana, tunani kafin ka yi magana, sannan ka auna kanka. Kamar yadda muka faɗi, magana ta taso irin wannan ta addinin musulunci, don me za a kira Yarima? An samu wani ɗan gamawa, wani matashi, duk da jahili ne shi ma, amma ya yi wata muƙaddima a wurin wannan zaman. Abin yana nan akan ainihin YouTube na Aljazira, ka je ka buga ka sa Yarima zai fito maka. Ya yi magana, ya ce ya kamata amma fa sauran mutane su sani Yarima fa ba malami ba ne, Yarima ɗan siyasa ne, Yarima kuma masanin tattali ne, akanta ne kawai, mai lissafin kuɗi ne. So abin da Yarima yake yi daban da iya kara abin. Malamai na musulunci ya kamata a nemo. Ana magana auren yarinya ne wadda bata kai shekara 18 ba. Suna ta kunkuni akan wannan abu, amma zaman ba a yi mishi adalci ba. Shi wannan ɗan gamawa ya yi alfahari ya karanta shari'a. Karatun shari'a da ake a ABU wajen digiri ya isa ya sanar da kai addinin musulunci? Ko jami'ar Islamiyya ta Madina kai digirin shari'a, in ba ka yi namijin gaske ba, za ka waye gari ka fi kowa jahilci. Sai ka yi namijin gaske tukunan, ba haka ba za su ɓata maka lokaci akan jarabawa da test. Ka waye gari su baka digirin banza, baka san komai akan ka ba, sai hayaniya da rudani. Shari'a fan aka ce shari'a, ana nufin karatun da manzan Allah ya zo da shi, aƙidar manzan Allah, fiqhu manzan Allah, dokokin manzan Allah, ladabi, ilimin manzan Allah. Wannan abu ne mai sauƙi da zaka san shi ka kware. Ja'iri saboda kayi digiri na shekara 4 ko 5 a hannun kafirai, an ce maka wai shari'a and Islamic law, shikenan wai da an tashi magana wai sai ka ji mutum ya ce wai ya karanta shari'a.
Ka shiga duk jami'an Najeriya, wane ne za ka same shi a ce professor akan shari'a ƙwaya ɗaya wanda za ka samu ya ƙware akan shari'ar? Duk jami'o'in Najeriya ka shiga ka gani. Duk ba ruɗu ne na Turawa kawai aka zuba musu aka ba, suke ƙara ruɗa mutane da nufin cewa wai su suna karantar da shari'a, su suna karantar da alƙalai. Hayaniya da ruɗani. Yau a ƙasashen Musulunci ba sai an yi namijin gaske ba kamun ka samu ƙwararre masani akan shari'a. Shari'ar Musulunci wasa ce, jama'a? Kawai shari'ar Musulunci an ɗauke ta hand out ne da lecture. Allah ya kiyaye. Saboda haka lallai ne musulmi su san wannan, su bayyana kansu, su danganta kansu ga Musulunci. Allati takfulu lahum Ridwan Allah. Wallahi haka ne kawai zai lamunce musu yarda Allah. Kana neman yarda Allah? Wallahi tallahi ka bayyana kai musulmi ne kuma ka tsaya akan addinin gaskiya. Wa tuhaqqiqu lahum as-sa'adata wal majd. Wannan shi zai samu musu da arzikin duniya da lahira, da daraja ta duniya da lahira, da buwa da ɗaukaka. Musulmi, in kana son ka ji ka high, wallahi ka san ilimin addinin ka, ka tarbiyantu, kuma ka alakanta kanka, ka yi subscribing kanka da addininka. Tahqiqan li wasf al-Qur'ani lil fi'ati al-mustathna min al-khusran. In kai haka, to ka tabbatar da kanka cewa ka shiga cikin tawagar da Alqur'ani ya bayyana cewa ba ku yi asara ba, da Allah ya ce me? Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal asri innal insana lafi khusr. Sai ce illa allazina amanu wa amilus salihati. Allah ya rantse da sallar la'asar ko zamani, ya ce mutum gab ya yi asara sai waɗanda suka yi wasiya da bin gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri. To bin gaskiya shine bin addinin gaskiya, ka tarbiyyantu akan addinin gaskiya. Duk abin Musulunci kaka kyamace shi. Wali amrihi subhanahu, sannan kuma domin tabbatar da bin umarnin Allah da ya ce walakin kunu rabbaniyina. Ku yi ƙoƙari ku zama masu tarbiyya, ku yi ƙoƙari ku tarbiyyantu, ku zama masu tarbiyyantarwa. Ba inda Allah ya ce walakin kunu muallimina, ba inda Allah ya ce walakin kunu wa'izina. To duk wanda ya ƙware da sanin balaga ta Alƙur'ani, daga yau ya kamata ya je kafa bincike me ake nufi da rabbani, al'alimun rabbani, malamin Allah, malami na Allah, malamin da ke aiki da shari'ar Allah, malamin da ke tarbiyantuwa da tarbiyyar Allah. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba. Littafin da kuke karantarwa, ku tarbiyantu da littafin. Wa bima kuntum tadrusuna. Ko kun fahimta? Hakanan darasin da kuke yi, bincike da kuke, nazari da kuke, ku tarbiyantu. Abin da kuke karantarwa, ku tarbiyantu da shi. Yasa ran nan na shiga ajin yara yan nursery da primary, wasu na rubutu da hagu. Na ce a'a, ku karɓe musu, ku rinka nuna musu a hankali da dama ake rubutu. Duk sai an koya musu wannan, dukka sai an koya musu wannan, saboda duk barbare yan yawa ne na yan bidiya. Sai ya ce to ya haka Allah ya halicce shi. Ƙarya kike, malama munafuka Allah. Ba wanda Allah ya halitta ya rubutu da hagu. Ke ce muguwa, saboda ba haguwa ce ke, ashabun neri, shi yasa kika bar shi yake rubutu irin na yan wuta. Rubutu da hannun dama ake. Haka aka samu rana ɗaya tilo da Annabi ya sa a miƙo mishi alƙalami zai share rubutun da Aliyu ya yi, da hannun dama aka miƙo mishi, da hannun dama ya yi. Hadisi ne sahihi, yana nan cikin Sahih Bukhari. Rana ta ɗaya kuma ta ƙarshe kenan da Annabi ya kama alƙalami ya rubutu, da hannun dama ya yi. Sannan a cikin Alƙur'ani Allah ya yi ishara haka: wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba almubtiluna. Da Annabi zai rubutu, to da hannun dama zai yi. Don haka ran da ko rubutun ya kama, da hannun dama ya yi. Saboda haka ba a rubutu da hannun hagu. To amma ya za a yi? Kai ka riga sun koya maka da hannun hagu, sun barka saboda karkatattu ne. Na haka sai suka baka a karkace, shikenan ka saba, ka girma haka. To kai barbaran yan yawa ne na yan bid'a da mushrikai. Amma waɗannan yaran to salafiyuna ne quhan, salafiyuna ne tantagariyar salafiyuna. Don haka lallai ne duk abin da aka ba daidai ba sai a ce a shi yasa tun ran da za mu buɗe makarantar nan sai da na sa lasifika, na ce fa an kawo mana yara, mu za mu yi tarbiyyar su ne akan aƙidan mu.
Ya sa nan ne wa yara 'yan sakandare bayanai. Cikin bayanan na ce har Kiristocin an kawo za mu karɓa. Wani ya ce, "A to me za a koya musu?" Na ce Ƙur'ani za a koya. Ƙur'ani za a koya. Ba a koyar da wani addini. Haramun ne a koyar da Christianity. Shi yasa wani pastor ya musulunta, ya zo yana muƙabala da Kiristoci cikin ku, sai ka ji wai an ce wai a tare zai koya matasan musulmi Bible. Haramun ne. Can in ka tafi gantalinka ka koyo Bible, ku je can ku haɗu. Amma a ce a musulunci a buɗe makarantar Bible, ƙarya ne wallahi, wannan kafirci. Can ka tafi wurin iskanci da gantali da hayaniya da ɓata ka iya Bible, shikenan. Amma a ce a wurin musulmi wai saboda musulmi su iya muƙabala da Kiristoci a zauna ana koya musu Bible, ƙarya ne. Ana karantar da Ƙur'ani ne da sunna kawai. Allah ya taimaka. To jama'a, kun ji wannan. Gaba ta huɗu ita ce ihya'ul fikar al-islamiyyi sahih. To sai kuma yanzu dai kaji, to ya za a gina tunanin musulmi yadda musulmi za su zama productive, yadda musulmi za su zama the most blessed ones, su zama masu albarka, su yi amfani? To shine sai an raya musu tunani na musulunci. Anas ibn Nadar, kamar yadda zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, a lokacin yaƙin Uhud aka sanya dukkan kafofin yatsa labarai ana ta bugawa, ana ta faɗi, ana cewa "Qutila Rasulullah, qutila Rasulullah, an kashe manzon Allah." Munafukai suka yada, kafirai suka yada. Nan da nan sai wasu musulmi masu rauni, wannan ya jefar da makamin shi ya gudu, wani ya zauna yana kuka yana birgima, an kashe manzon Allah. Anas ibn Nadar sai ce, "An kashe manzan Allah? To sai me an kashe manzan Allah? Qumu wa matu ala ma mata alaihi Rasulullah." Akan mai manzan Allah ya mutu? Akan musulunci. Eh, sai ku aje bindiga kuma sai ku jefar da makamin, sai kuma shikenan sai ku kwanta kuna birgima, sai kuma ka zauna kana zalalar yawu. Kai, ku tashi. Ya zaburar da su. Kafin mintuna kaɗan sai gagawar shi an kawo shi ma an kashe shi. To ana son musulmi su zama masu kazar-kazar. Don haka a musulunci ba a zuwa ana firgita musulmi jama'a. Abin da yanzu da yawancin ahli sunna suke kenan. Sai ka tafi masallacin PZ, sai ka zo masallacin mu na Muciya, sai ka je masallaci Tudun Wada Kaduna, ana sallah sai ga wani ustaz ya miƙe, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Waɗannan takardu a falon ya kowa aka gano su, ga kofin su, ya kowa ya ce zai buga bam a wuri kaza, zai buga bam a wuri kaza, sanda sarki ne gani sai da ya suma. To wallahi tallahi wannan dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai zauna. Dan iska, ka zo ka kashe wa mutane jiki, ka kashe wa mutane jiki, kai ba za ka zo. I wallahi tallahi jama'a, wallahi tallahi a cikin haka muka girma. Kullum suna zuwa suna buga mana ƙirji, kuma ba za su kawo mana solution ba. Ai wallahi tallahi Kiristoci suna nan sun shigo da kaza, yan Shi'a sun shigo da makami kaza, yan Shi'a suna tare da Goodluck, ai wallahi gwamna kaza yana tare da waɗannan irin labaran. An kasa gane cewa psychological defeat suke ba zuciya, suna kashe. Shikenan, ai an kama kwantena 1000 cike da makamai, yan Shi'a sun shigo da su Najeriya. Wai kuma malamin Ahlus Sunna ne yake faɗin wannan, kuma yana kira zuwa ga gwamnati ta yi marmaza ta yi wani abu. Wannan shirme. Ana son ne kullum musulmi ko manzan Allah ya ce bashiru wala tunaffiru, ku rinka gaya wa musulmi abin da zai faranta musu rai. Wallahi saboda irin waɗancan labaran da suka yi yawa a cikin musulmi ahli sunna, har aka waye garin ka zo kana faɗin bushra ba ta yi mutane daɗi. Lokacin da muka zo muna cewa za mu gina makaranta, za mu yi kaza, sai ka ji wannan ƙarya ne fa, yaushe za a iya wannan? Albishir ne fa. Madadin a ce wannan mutum yana motsa himmanmu ne. Na rantse da Allah wanda ya sauko da Annabi Muhammad Alqur'ani, a lokacin da muka yi wa'azi muke cewa za mu kaza, za mu kaza, wallahi tallahi ba mu da fili ko ɗaya, kuma ba mu da kuɗin shi. Amma ni na san mun dogara ga Allah, himma ce muka motsa. Daga lokacin aka tashi kuma aka samar. Shine yau zan gabatar da filayen kaf sun haɗu, kuma kowane fili yanzu ana can ana aiki. Waye ya ce Allah ba zai iya yi ba? Waye ya ce ku kashe mana zuciya? Ƙarya ne wallahi, mu salafiyuna ne.
Annabi ya iso Madina ba da wurin da zai kwanta. Ya iso Madina ba da inda zai masallaci. Ya iso Madina ba shi da abin da zai ci. Amma bai iso yana galau galau galau, to ku taimake ni, ina zan. Manzo Allah cewa yake da'uha fa innaha ma'amura, da izza ya shigo garin, ku rabu da ita, Allah ne yake janta, ku rabu da ita. Roƙon manzon Allah, dan Allah ka zo gidana manzon Allah. Manzon Allah na cewa da'uha fa innaha ma'amura. Da ta je ta shiga cikin surkukin gonar suwana da wane, annabi bai ce to mu kuma dai to Allah ya kiyaye, ina za mu samu kuɗin sayan wannan fila? Annabi bai faɗa haka ba. Annabi bai ce to a zo a yi lancin a kawo taimako ba. Da aka zauna, ta tashi ta harari baya ta dawo ta kwanta, sai annabi ya ce haza insha Allahul manzil. Na suwaye? Aka ce Banun Najjar. Ya ce saminuni ya Banun Najjar, ku faɗa min kuɗin shi ya Banun Najjar, ku faɗa min kuɗin shi ya Banun Najjar. Yanzu ku duk abin da za ku yi so kuke a baku fili kyauta, ba dole addinin ku ya lalace ba. Duk makarantar da za ku gina so kuke ku yi lancin, yan bid'a da tsinannu da karuwai da yan luwaɗi su tara muku kuɗi. Dole Allah ya tsine muku albarka. Wallahi ba za ku zauna lafiya ba, wallahi ba za ku iya da'awar sunna ba, zuciyarku ta mutu. Yaya Allah ya ba ɗan luwaɗi kuɗi, ku ba zai ba ku ba? Ya Allah ya ba karuwa, ya Allah ya ba waccan shegiya mai maɗigo, ku ba zai ba ku ba? Zuciyarku ta mutu. Kuma wai gobe sai ku hau ku ce kuna wa'azi, sai a kasa gane whom are your target. Wai wancan wa'azin da kuka ce 'yan luwaɗi suwaye? Jiya su suka tara muku kuɗi kuka gina masallaci. Sai a kasa gane suwa da suwa kuke. Wannan ina magana ne akan me? Uluwul himma. Ku zo mu ba ku littattafai da malaman salafiya suka rubuta a makarantar nan. Title ne a cikin babin tarbiyya, uluwul himma. In ka akwai littafi mai mujalladi 6 a makarantar nan, sunan akwai mai mujalladi 1, akwai mai mujalladi 3. Uluwul himma shine himma ba ta garago. Ka je ka je yadda malaman salaf suke. In aka yi kaza sai ce insha Allah zai yi, za ka yi ce zai yi. A lokacin bai da kotaro kuma zai ce zai yi, kuma zai yi, saboda ya ce insha Allah. Da ya faɗa sai ce ma me ake, sai tashi. Haka Anas dan Nadari, kuna kuka an kashe manzo Allah, kai ku tashi da Allah, sai kawai ya tashi ya tafi, sai aka dawo da gawar shi. A lokacin ma ba a kashe manzon Allah ba, shi kuma gashi an kashe shi. Uluwul himma kenan. Amma zukatan ku su mutu, duk abin da aka yi magana sai ku ce ba ku da kuɗi, ba ku da kuɗi, wa ya hana ku nema? Duk garin nan cike yake da gonaki, cike yake da koguna, cike yake da kaza, ga abubuwa nan birjik kwakwalwarka, amma saboda sun kashe tunaninka. Ina son ku gane wannan, in aka kashe tunaninka, you will never be productive. Mutane ba su gane ba ne. Yaro ne ba lafiya kawai lubu-lubu, sai ka ji uwar tana cewa oh na shiga uku na lalace, sai ka yana ƙara amma kai tashi, tashi da Allah, tashi, yi mishi wanka, sai ka ji ya warke. Dama ƙarya ne wallahi, rashin lafiyar mafi yawanci ƙarya ne wallahi, saboda gidanku duk matacciyar zuciya ce, kai ma kuma sai ka zo zuciyarka ta mutu baka da lafiya. Ƙarya ne, kowa ma bai da lafiya in haka ne, in kuma lafiya ce kowa ma yana da lafiya. So ana son uluwul himma, ihya'ul fikr al-islami sahih fi daw'il kitabi was sunna wa ala nahji salafil umma. Kuna jin karatu abin da ya ce, a raya tunanin mutane na musulunci ingantacce, amma a bisa haske na Alkur'ani da sunna. Dubi Annabi Ibrahim, taro aka yi duk garin, to ka ce duk duniya, kwamishinan 'yan sanda yana wurin, DPO na wurin, duk wani darekta da duk wani abu suna wurin, akan Annabi Ibrahim shi kadai, kuma za a jefa shi a wuta. In ka ne me za ka yi? Sai ka fashe da kuka, da awaka ta rushe daga ran nan, kuma an ci musulunci ta hanyar ka. Amma mai Annabi Ibrahim ya ce? A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Madana ya ce wallahi tallahi na tuba, wallahi tallahi suwana ne. Sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhu in kanu yantiqun. Wannan babban su shi, ku tambaye shi, ai suna magana. Ya dake Shi kaɗai Ibrahim shekarar shi nawa ya iya confrontation da kafirci? Haka ake so, saboda mai akwai tunani ingantacce. Amma yanzu malamanmu sun kashe mana gwiwa, iyayenmu sun lalata mu, magabatanmu duk an tattake mu. Sai ka je ga mutum shekarar shi 40 ya tattake, ana ce mishi baba. Me yasa? Ai zuciyar shi ta mutu ne. Ku zo nan ku gani, ga mata nan shekararsa 25 ta haihu, sai ga tana tafiya sakwab sakwab sakwab. Je ka ga Bayarabiya ta haihu shekara ta 40, tani ta tafi da asuba ƙarfe 4 ta ɗibo ganyen ayaba, ta zo za ta jiƙa ta sha. Ba wanda zai mata wani ruhun wanka, wani ba wanda zai dafa mata ganda, ita za ta dafa. Amma wannan za ta zauna a ɗaka, ga ruwan zafi tafasasshe, ga wutar jahannama an haɗa mata a ɗaki, an toshe wundo, an kawo tuwo mai zafi da yaji. A ba jama'a, ba dole hawan jini ya kama ku ba, zuciya ku ta mutu. The same ke da kika haihu, ga Berabiya can ta haihu, ga Inyamura can ta haihu, ta tafi kogi ɗibo ruwa. Amma ke sai a ce za ki kumbura, za ta kumbura. Ke ki rabu da shi, izalar banza, in ya kumbura ki jefar da ke zai ɗauko.